Sun zo da ƙarfe 9:30 na dare ranar Juma'a. Suka fara da mai gadin mu, suna zuwa suka ce ya buɗe masu. Ya ce, "Da Allah ku yi haƙuri." Suka ce ko ka buɗe ko kuma su zo su ƙwage su shigo. Yana buɗe masu, suka zo nan suka kashe shi. Eh, ni kuma ina nan wani shago zan sayi reza a min aski. Kawai sai da na ji haka, sai na ruga. Sai na gaya ma 'yan down ɗin. He can muka ji ƙarar bindigu. Suna cewa, "Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ku taho nan, taimakon mu, taimakon ku za mu yi, mu ba ɓarayi ba ne ba." To da har wasu free free ɗin nan sun fara cewa a ruga. To amma da aka ji suna cewa Allahu Akbar, ba kashe mu za su yi ba, taimakon mu za su yi. Wasu sun fara dawowa. Amma wasu suka ga haka sai aka fara ruga. Wasu suna zuwa suka ce mai waya ya kawo, mai kuɗi ya kawo, su aje mana. Suka fara bi house house, suna duba ƙarƙashin gado da cikin gado, suna neman mutane. Yake wasu ma in sun ga abincin shi a buɗe sai su ɗiba, su ce in an je inda za sai su dafa mana. Wasu kuma suka rurruga daga nan, in suka ga gurgu sai su felle shi, su ce tashi mu tafi. Ko kuma in suka ga ya ƙi tashi, sai su taka shi ko kuma su buga mai kan bindiga. Sai suka ga wani gurgu suka ce mashi za su baka kai sallahu, ka gaya musu in dai ba a gyara ba, to za su ci gaba da zuwa har sai sun samu kuɗin da suke so su samu. Sai mu muka rurruga muka yi can muka kwana. Da za mu dawo sai muka taru da sojoji, suna ba mu haƙuri, suna cewa mu yi haƙuri mu koma makaranta. Wasu suna zillewa suna tafiya gari, wasu kuma na koma.
Da kuka dawo ai an yi rakon muna
Eh, an yi rakwal.
Ya aka yi wurin tafiya da ku? Da mashina aka ɗauke ku koko da mota koko ya aka ko goya ku suka yi?
Ai mu ba su ɗauke mu ba. Su dai a yanda muka gani sun zo da mashina. Duk mashin ɗayan mutum uku.
Ok. To, ku da ba ku samu damar bin su ba kenan?
Eh, ba mu samu damar bin su ba.
Yanzu ya kake ji kasancewa ka samu nasarar dawowa kuma ga wasu na can cikin daji yanzu haka ana nema? Ya kake ji?
Ina ɗan jin damuwa saboda ni ma ban ji daɗi da aka ɗauke su ba. Kuma kullum ina ɗan tuna su. Saƙona shine a kawo mata matakan tsaron da ko da sun zo, in Allah ya yarda za su iya korar su. Kuma ko da sun zo, ko da suna niyyar zuwa, ko da sun ga matakan, ko da sun ji labari matakan tsaron na nan, ba za su iya zuwa. Kuma ina alfarmar gwamnati ta ƙara jajircewa a kan ta kawo matakan tsaron da za su tsare mana garuruwanmu.